Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wannan tawaga ta wafdu Azd, wa mal khamsatu allati takhallaqatum biha fil jahiliyya? To ku bani labarin ɗabi'u da halaye guda biyar wa'inda kuka ɗabi'antu da su tun a lokacin jahiliya. Ƙalu, sai suka ce, ashukuru inda raha, wasabru inda bala, warrida bi murril qada, wasidqu fi mawatinil liqa, wa tarku shamatati bil a'da. Suka ce akwai wasu halaye guda biyar da muka ɗabi'antu da su, muka gaje su kaka da kakanni tun kafin zuwan musulunci, ya Rasulallah. Na farko, ashukuru inda raka, wato godiya idan muna cikin yalwa. In dai muna da shi, to za a ga muna da shi. In dai muna da shi, ba za a ga ƙwauro ba, ba za a ga sawa aljihun riga zip ba. Ka san wani ba ma zip yake sama aljihun rigarsa. Kaga shi kenan, salamu ne hatta madalai shams kawai. To su ba su iya wannan ba. Ashukur, godewa, ya yanayin kai, wallahi gaskiya alhamdulillah, ba wata matsala. Ko ba su gode ma Allah ba da lafazin alhamdulillah, amma za su nuna me suna cikin yanayi na samu da jin daɗi da yalwa. To wannan ɗabi'ar su ce su wafdul Azd tun a lokacin jahiliya. Wasabaru indal bala, haƙuri a yayin musiba. Haƙuri a yayin musiba. Ba a gane mai imani, cikakken imani, sai yayin musiba. An gane? Wasabiruna fil ba'sa'i wad darra. Allah yakan jarraba mutum dan ya ga mai haƙurinsa da imaninsa. A lokacin ake gane mai cikakken imani. Shi yasa wato idan wani abu ya same ka, to ake so ka yi haƙuri, ka mai da al'amari ga Allah. An san akwai damuwa, akwai rashin jin daɗi, akwai ƙunci, amma ka yi ƙoƙarin mai da al'amari ga Allah da rage ma kanka damuwa. Istagni ma aghnaka rabbuka bil ghina wa in tusibka khasasatun fatajammal. Ka wadatu da abin da Allah ya baka na wadata. Sannan idan wata musiba ta same ka kuma, to ka iya yin haƙuri, ka jure. An gane? Allah ta'ala ka ba mu haƙuri da juriya. Warrida bu murril qada, da kuma yarda da ɗacin ƙaddara. Akwai ƙaddara da tana da ɗaci, to amma Allah ya ƙaddare ka, ya za ka iya? Allah ya jarabce ka, ya ka iya? Sai dai ka yi haƙuri. In ma mutum bai yi haƙuri ba, to wane mataki zai ɗauka? Akwai shi? Babu. Wai wani mutum rumbun kasan a ƙauye akan tara hatsi a gona, sai a yi masu baga ko abin nan. Da shi kenan sai ƙaddara ta sa sai wuta ta zo ta kama abin nan ne, sai da ya ƙone ƙurmus. Lokacin da wutan na ci, aka gaya masa, ya zo a guje, ana ta ka yi haƙuri wani, yana shi wallahi ba zai yi haƙuri ba sai ya faɗa cikin wutar nan. Ka yi haƙuri wani, shi wallahi ba zai yi haƙuri ba. Ana ta rirriƙarsa. Can wani dattijo ya zo wanda ya ga shekaran jiya da jiya. Ya ce, wai me ke faruwa? Aka ce wallahi Alhaji wani. Ya ce ku sake shi. Aka sake shi, ya yayo da gudu zai taka wata, da harshen ta ya wani kwaso shi, da ya juya a guje, sai dai aka sami ita cikin gari. Ko kuma ai ta bashi haƙuri, ka yi haƙuri, sai ya ga abin ya fi ƙarfin, sai ce to ya dai haƙura. Su ƙabilar Ko a wato Wafdul Azd, tun a lokacin jahiliya daga cikin ɗabi'unsu shine arrida, wato bi murril qada, yarda da ɗaci na ƙaddara ko jarrabawa. Shi yasa mu a musulunci Allah maɗaukakin sarki sai ya sanya yarda da imani da ƙaddara ya zama ɗaya daga cikin rukunan imani. Wa an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, kai imani da ƙaddara alkhairinta da sharrinta. Kuma yana cikin imani da ƙaddara yayin da ta faru ka iya control ɗin kanka, kar ka faɗi wata magana wadda za ta fusata Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya karɓi rayuwar Ibrahim ɗansa, manzo Allah ya ce idanu suna hawaye, zuciya tana ƙuna, amma wala naqulu illa ma yurdi rabb, ba abin da za mu faɗa sai abin da zai yarda da Allah. Duk da dai muna cikin rashin jin daɗi da damuwa, amma kuma ba za mu faɗi abin da muke so ba. To haka ake son mumini ya kasance, ya ku yan uwa musulmi, a yayin ƙaddara. Kuma ana gane mai imanin gaskiya ne a lokacin ƙaddara. Amma idan kana lami lafiya, kuɗi na ta shigowa falo-falo, ‘ya'ya suna ta kai kawo suna wulgawa, Malam Husaini, abubuwa suna ta tafiya daidai wa daida, ai ba dole bane a gane imaninka, ba dole bane a gane imanin mutum. Domin wani ma abin in ya faru sai ya ce wannan ai is a minor problem, ka ji zakin turanci. Amma kila shi inda za ta faɗa mashi ko rabinta ba zai iya shanyewa ba. To kuma ka'ida dole ne sai mun yi wannan. Wa nu'minu bil lawhil Hafiz wa ma jara bihi al qalam al ma'mur aqadan mu'athala faqad jaffat al aqlam wal kullu ka'inun falan yastati' al mar'u tabdila majtala wa kursiyyuhu haqqun kadha 'arshuhu alladhi alayhi istawa قد جاء وحيا منزلا وإياك والتأويل في ذا ولا تكن كمن زاد لا من بعد واو فأختلى. Aqida ingantacciya wadda aka samo daga manzan Allah, daga sahabbai, daga mabiya sahabbai, tabi'ai da tabawal atba da magabata na ƙwarai shine dole mu yi imani da Allahul Mahfuz, cewa Allah ya riga ya rubuta ƙaddarar bayi gaba ɗaya a cikinsa. Kuma wa ma jara bihil qalamul ma'muru, da abinda alƙalamin ƙudura ya riga ya rubuta a bisa umarnin Allah, aqadan mu'athar. Wannan ita ce aqida wadda take ta asali. Da haka faqad jaffatil aqlamu, alƙalumma sun bushe, an dangwala tawada an ɗauke, an yi rubutu alƙalami har ya me ya bushe. Faqad jaffatil aqlamu, takardu ma sun me sun bushe, kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi'atil aqlamu wa jaffatus suhuf. Dan haka falan yastati almar'u tabdila majtala, baka ya kauce makaddaranka. Kuma ita kaddara ba a mata wayo, ba a mata dabara. Shi yasa idza jaa alqadaru amiya albasar, idan ma ƙaddarar ta zo to idan ka sai ya rufe. Duk wata abu, duk wata dabara, duk wani abu da zaka yi ka kauce makaddarar, ba ka ma tunaninsa. An gane? Kuma ba ka iya ganin ta, ballantana ka me ka kauce mata. A yanzu da muna ganin ƙaddarorinmu malam, yadda muke ta wasan ɓuya da kuɗi, baba, yadda ake ta wasan ɓuya da kuɗi, sai ka biyo hanya, ka biyo hanya, kana ganin ka kama, ka kama, sai me? Kuma wallahi wasu lokuta ɗan kuskure ne kaɗan da a ce kana ganin ƙaddara ka aka kai tsaye za ka je ka cafko su. A cewa mun tsaya mai ta wahala, cafko su za mu yi a wuce wajen. Amma saboda ba mu ganin ƙaddarar, ba mu sanya take ba. Fa aqdaru rabbi sirruhu ko qad tawahu fil bariyati la yabdu fa yudra wa yuqala. To da haka suka ce daga cikin ɗabi'unsu kenan wasidqu fi mawatinil liqa, da kuma gaskiya a fagage na haɗuwa da abokanan adawa. Ma'ana an je filin yaƙi ko filin daga to ba wasa. Wa tarku shamatatil bil a'da, sannan ba a barin makiya wato su samu dama da galaba su rarraba kawuna. Da suka faɗi wannan, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hukama'u ulama kadu min fiqhihim an yakunu anbiya. Manzan Allah ya ce babbar magana, wa'innan mutanen Wafdul Azd, hukama mutane ne masu hikima, very critics, masu kaifin basira, very eloquent. Ya ce kai kuma wato ulama malamai ne, malamai ne. Kadu sun kusa min fiqhihim, saboda fahimtar su ga addini, an yakunu anbiya, su zama kamar annabawa. Kalli wa'innan halaye da suke da su guda 15. An gane ko ba su da shiga musulunci ba. Ka san wa'insu mutane Allah sai ya buɗe ƙirjinsu, sai ya zama da suna da fahimtar abu cikin sauri. Sun maƙala, sannan sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ana azidukum khamsan, to ni zan ƙara muku wasu abubuwa guda biyar. Fayatimmu lakum 20 khasla, sai ya zama halaye 20 cicicif, ɗabi'u guda nawa? 20. In dai kuka kasance kuna aiki da su, kuka riƙe su, to za ku samu shiga aljanna. In kuntum kama taquluna, in dai yadda kuka faɗa haka kuke, to fala tajma'u ma la ta'kulun, kar ku dinga tara abinda ba ma za ku iya cinyewa ba. Ko ba gane ba? Yayi chairman, yayi dan majalisa, yayi gwamna, yayi minista, yayi.